Kaɗan kenan daga cikin irin ci gaban da Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta samu lokacin mulkin Farfesa Ibrahim Garba, wanda ya kwashe shekaru 5 yana jagorancin jami'ar. A daidai lokacin da wa'adin gudanar da mulkinsa ke dab da karewa, shugaban jami'ar ta Ahmadu Bello da ke Zaria, Farfesa Ibrahim Garba, ya ce ya samarwa da jami'ar ci gaban da a yanzu haka ta kerewa takwarorinta jami'o'i da ke tarayyar Najeriya. Babban ci gaban da ya ce ya samarwa jami'ar shine samar mata da ƙarin matsuguni, wato Site 2, da aka gina tsangayu, asibiti, ɗakunan kwanan ɗalibai na karatu da sauransu.
Ci gaba ya zo ya same mu, wuri ya yi mana kaɗan. To daman jami'a tana da wannan fage babba ne da zai ba mu daman bunƙasa girman jami'a. To alhamdulillah, lokacin da muka zo gurin nan sunkurin daji ne kawai, hanyar ruwa ne, ban rafi ne a gurin. Mai girma cewa Danjuma ya a lokacin da shi ma nan ya karatunsa a Jami'ar Ahmadu Bello, ya zo ya yi alkawarin ba da wasu kuɗaɗe masu yawa saboda a gina wata tsangaya a can wancan, to da ƙara jami'a wata tsangaya babba ta karatun kimiyya. To sai muka kan cewa a wannan lokaci ba inda ya kamata a kai wannan guri, tunda ba mu da sauran sarari a nan inda muke, mu kai wannan guri can. To amma saboda ba hanya ma za a shiga a lokacin, abin nan bai yiwu ba. Shi ma ya ce to ya za a zo a kashe kuɗaɗe masu yawa a daji kawai ba hanya ma za a iya bi. Abin ya zo dai ya zama mun kasa samu mafita. To muna nan, ni kuma na ɗauki aniyar kan cewa wannan abin Allah ya sai na wanzar da shi. Kuma Allah kuma muka samu dai muka fara zuwa muka fara gina wani sashi na koyon aikin gilashi a gurin. To da kaɗan da kaɗan ne haka sai muka ga kan cewa duk wani ci gaba da ya zo jami'a yanzu, in dai na gini ne, to gaskiya can muke kaiwa. To alhamdulillah, ba ƙoƙarin ba wai yin mu ba, saboda yake kyakkyawan nufin da ake da ita. Kaga guri yanda yake yanzu, ba za ka tsammanin kan cewa shekara ba suka wuce ba ko bulo ɗaya gurin ba, da sai dajin Allah.
Farfesa Ibrahim Garba ya ce yunkurin faɗaɗa jami'ar ta Ahmadu Bello da ke Zaria abu ne da ke da tasiri mutuƙa wajen ci gaban harkokin ilimi, musamman ma dai wajen bayar da dama ga ɗaliban da ke son yin karatu a jami'ar.
Yanzu muna dubawa, muna duba gaba, muna duba baya, muna ganin duk abu da muke yi mutane suna kallon mu. Dole kuma mu yi yadda za mu ci gaba da ɗaga sunan martabar wannan jami'a. Ba don mu kanmu ba, saboda magabatanmu da suka yi yau gurin suka gina wannan jami'a, kuma da waɗanda suka yi wannan jami'a suka fita, ba za su taɓa so su ji an ce wannan jami'a ta yi ƙasa ba. To balle kuma na gaba da za su zo. Da duk yawancin yaranmu na arewacin Najeriya nan, kowa burin shi ne ya zo Jami'ar Ahmadu Bello ya karatu.
Da ya juya kan batun samar da ci gaban ilimi a jami'ar ta ABU kuwa, Farfesa Ibrahim Garba ya ce.
Ko da na zo na ɗauki alkawarin kan cewa matsalar wannan jami'a tamu na farko shine a gyara yanayin zaman ta gaba ɗaya. A wasu tsangayoyin sun yi yawa. Muna da misali, a wannan lokacin muna da tsangaya guda ɗaya da ake koyar da kimiyya. Akwai sassa-sassa, wato abin da ake cewa department, guda tara. To wasu department, wasu guda biyu daga cikin wannan taran ma digiri uku uku suke badawa. Sai kuma ka je ga wata tsangayar, ita kuma gaba ɗaya sassan da take su ba su guda huɗu ba, digiri huɗu. To kaga wata ma tsangayar sassan su da yawa, sassan su sun kai 10, amma digiri ɗaya kawai suke badawa. To irin wannan dole muka ce dole a ɗan gyara zaman. Muka fara rarraba wasu tsangayoyin, kuma muka fara canjawa wasu kwasa-kwasai yanayinsu da kuma yadda suke. Muka shigo da wasu kuma sababbin kwasa-kwasai.
A yanzu haka dai Jami'ar Ahmadu Bello ta samu ƙarin kwasa-kwasan da ake gudanarwa fannin lafiya, noma, kasuwanci da sauransu. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.